Kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma ya gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi, su yi fashin baki da kuma faɗakarwa. Kamar yadda kuke gani, yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto. Haka zalika kuma shugaban ƙungiyar a Young Traditional Boxers Association of Nigeria, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Haka zalika tare da ni akwai 'yan jarida daga gidajen talabijin da dama, musamman da hannuna na hagu akwai Jamilu Ibrahim Damash mai a tashar Dambe African News, akwai babban referee mu Alhaji Aminu Kano, akwai kuma Alhaji Muhammad Sani Gidan Dare, a ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke nan Sokoto. Haka zalika akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidanmu Arewa, akwai D Malam Abasu TV, haka zalika akwai 'Yan Mazan Jiya TV. Dukan su ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Makasudin shi wannan tattaunawa, ranka ya daɗe, shi ne so da yawa kakan zo da abubuwa sabbi, ba don komai ba sai jawo ra'ayin 'yan kallo da kuma inganta ita wanga wasa. Wannan karon sanarwa ta bayyana cewa akwai wasanni guda uku da ka haɗa, wayanda ma yawansu yana iya yin haka nan, ya danganta ga yadda abubuwan su haka. Dambe tsakanin Ɗan Aliyu da Garkuwar Cindo, Musa Ali Kanin Bello Garkuwar Cindo, haka zalika Autan Mamman Garkuwar Cindo. Duka wannan guda uku 'yan dambe, ko in ce zuwa huɗu, 'yan dambe ne waɗanda sun kai tasiri, sunansu sananne ne, wanda ake ganin ma cewa wasunsu ma suna dab da aje wasa, amma kuma ka jawo su, ka haɗa su, kuma ka haɗa su a garin Sokoto. Wani damben ba a taɓa yi ba, yanzu za a fara. Shin menene natija? Me ka hanga? Me hake son ka nuna ma 'yan kallo game da shi wannan damben?
To, assalamu alaikum. Na farko dai yau ina tahe ne wani abu wanda nake ganin ya kamata a ce 'yan kallon jihar Sokoto sun samu. Tun da muka fara dambe a nan jihar Sokoto, masu shigowa kallon dambe suna ba mu goyon baya. Idan kana business, ya kamata ka yi targeting customer ka. To ni kullum ka ga na yi abu ina yi, menene zan yi musu don su ji daɗi? To this time around sai ni hidda naira miliyan 1. Wannan miliyan 1 sai ni ba waɗannan 'yan dambe ita. Idan aka ce Garkuwan Cindo, babu wani suna ko wani mai son dambe ko mai kallon dambe wanda bai san waye Garkuwan Cindo. Idan ka ce Ɗan Aliyu Zaki na Arewa, duk Najeriya in ana magana dambe, ana magana Jamus, Arewa kenan, babu wanda bai san Ɗan Aliyu ba. Idan ka ce Masheƙi Autan Mamman, in ka lura duk waɗannan guda ukun da shi Musan Gyalange, shi Musa da shi da Garkuwan Cindo ba su taɓa dambe ba. Abinda ya bani sha'awa, na shekara 2 zuwa 3 ina ƙoƙarin ya za a yi su dambe. Mutane su sani Musa ho shi ne wan Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ƙanin Musa ne, amma ita ɗaukaka ta Allah ce. Na lura Musa ne ɗai ɗan dambe na Arewa wanda ka iya tashi shi shiga jihar Kebbi cikin Gurma ɗaya wata ɗaya cikin su. So Musa na ga yayi dambe da kowa, why not Garkuwan Cindo? So na yi tabi, na yi tabi, na yi tabi, har yau Allah ya ban sa'a ina son su yi dambe domin in ƙara sa wani abu cikin history na dambe. Wannan dambe da za a buga a Sokoto dambe ne wanda kowa na son gani ne. Kuma idan za a yi shi sai dai ka ɗauki ra'ayinka ka ce ga inda za a. Amma babu mai iya cewa ga da wannan dambe zai karewa sai an tashi.
Kafin ka ci gaba, Garkuwar Cindo Ɗan Ali, Garkuwar Cindo Musa, Garkuwar Cindo Autan Mamman, why Garkuwar Cindo against three?
Thank you.
Me yasa ba a ce Autan Mamman against three ba ko Musa against three?
Abinda ya sa ni haka, akwai masu ganin cewa Garkuwan Cindo lokaci yayi na shekari. Ni kuma na faɗa mai. Apart from wannan damben da zai yi, akwai special kyauta da a tsakanin da shi idan ya yi wannan, kuma cikinsu su uku ya an kace shi ya samu nasara. Ina son kowa shi sani Damben Garkuwan Cindo bai kare ba, kuma ya tabbatar mini shi babu wani mai dambe Najeriya wanda ya kaso. Abinda ma mun kai in sa mai mutum 10. To sai ni ɗauko waɗanga da nisan su ne best rival ɗin ne. Musa da Garkuwa, yau za a yi rivalry yau a Sokoto, yau za a yi dambe a Sokoto. Shi dai Musa yana gani yana da experience, yana gani ya san dambe. Shi ko Garkuwa bai ɗauki Musa ko ɗan dambe ba, don shi na ganin waye Musa, mi an kwasa Musa, mi Musa ya sani. So wannan shine dalilin da ya sani haɗa Garkuwan Cindo da Musa. Autan Mamman mashaƙi ne, Autan Mamman ɗan dambe ne, Autan Mamman mai experience ne. Sun yi dambe da Garkuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma wannan damben ba a taɓa yin shi a jihar Sokoto. So na lura na iske 'yan kallon jihar Sokoto ana ta gardama akan Autan Mamman Garkuwa, Autan Mamman Garkuwa. Shi na nace musu, to ku yi haƙuri, insha Allahu sai na haɗa muku Autan Mamman da Garkuwan Cindo a jihar Sokoto sun yi dambe don wannan gardamar ta kare. Shi kuma Aliyu, ni dai ban san ko kai ba, kilan ka sani, Aliyu ya taɓa zuwa Sokoto ya dambe?
A'a.
To Aliyu, wannan dambe shi ne To wannan shi na ƙarami bai zo ba.
Ya taɓa zuwa yana ƙarami gaskiya.
Wannan shine damben Aliyu na farko a Sokoto. Duk wanda ke Jamus Arewa yana son ganin Aliyu, to ga Aliyu ya to Sokoto. To kai ma Aliyu challenge ne, ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka. Ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka. Ko gida na kuyi dambe ya kai guda huɗu ko biyar. Don haka na ga ya kamata ka taho kai ma mutanen Arewa da mutanen jihar Sokoto su ganka, ka samu naka alheri wanda kowa ke samu. So wannan shine motivating ɗina. Wanga shi Garkuwa da ka ga na samu mutum uku on test yake. Shin Garkuwa na nan ko babu Garkuwa? So wannan damben uku shi zai determining ga masu ganin Garkuwa ya tahi ko magansan Garkuwa na nan. So wannan shine. Kuma su dukansu su ɗin nan kowa zan samu mutum uku kamar yadda na samu Garkuwa, don kowane su shi ma ya amfana da abin da ake.
To mai girma ambassador, mun gani cewa ka sa wannan wasa. Shin akwai wani tanadi da kai wa Kudawa da su ma suna suna dambe? Na ga cewa dan tsakanin Gurmaɗa ne da arewata dambe.
To kaga Kudawa na so in ɗauki mutum biyu, kuma Allah biyu ya sa ba su da lafiya. Akwai Zazu, kowa ya san halin da Zazu yake ciki yanzu, muna mai fata Allah shi ba shi lafiya. Akwai Dogon Cisco, shi ma ya samu matsala ga ƙafashi. Already Kwasila yana nan, shi na da final wanda zai fuskanta. So wannan su ma idan Allah ya ba su lahiya, su ne nike ganin aka iya comparing as input ɗinsu cikin waɗanda mutane. Don in Allah ya ba su lahiya, duk wanda ya samu sauƙi, insha Allah shi ma za mu kawo shi nan, domin muna son duk wata gardama ga jihar Sokoto, don kun san an tsere mu daga dambe. So abubuwan nan muke son mu dawo mu putting ɗinsu into record, ya zamanto duk wata magana wadda za a yi ta dambe a ce wane ya zo, a ce wane ya yi, na ga wane, na san wane, ga abin da wane ya yi a gabana. Wannan shine abin da ya bani sha'awa na in yi wannan.
To a cikin tattaunawan da ake yi gaba ɗaya, na fahimci cewa ka ce Garkuwan Tudu, ka ce Garkuwan Cindo. To idan muka kalli Musa na Ali Kanin Bello, Musa na Galange, a cikin irin tarihi da irin tafiya da ke yi daga nan ya je har birnin Kebbi, sai ɗan dambe ka kai ɗan dambe. Ni a nawa ganin Garkuwa ba komai ba ne. Kana da wani dalilan da zaka iya ba ɗan kallo ya gane cewa wane ne Garkuwa?
Eh to ni Hujjata a duniya ta dambe, a nau shekara 11 na experience na dambe, na zauna da Horo, na zauna da Shagon Mada nan da ƙasa ƙasa, na yi dambe da Sanin Gidan Ɗan Kande an wata biyu.
A idon Musa Galange?
Ni ban san yaro mahaluki a Najeriya a da harkar dambe wanda a da dambe da experience ɗin damben da ya Garkuwan Cindo, saboda na zauna da shi shekara ɗaya. Na taɓa ɗauko kudu guda bakwai, arewa bakwai, su 14 ne tara mai gida guda a Katsina. Shine first time ɗin da Garkuwa ya zo, kuma har Garkuwa ya bar gidan nan babu mutum guda wanda ya kashe shi. Sannan daga shi sai Bahagon 'Yan Sanda, sai wannan ɗan Aliyu. A zamana da 'yan dambe, su ɗaya nisan 'yan damben da nika dibi in ce mai kaka kowane su yau in ka ce to dambe bai ɗauka, akwai mai buge shi. Yanzu shi Garkuwa in yanzu ka kire dariya ma zai yi, sai a zai ai shi bai ko da dambe wa an Musa Gelange mi Musa ya sani. Don haka yau ina son in ga quality na Garkuwa, wancan Garkuwa da ni sani. Shi kuma Musa Da kace kana ganin yana da experience, shi ma dama Garkuwan ya kabila. Don har yanzu duk wanda ya dambe a Najeriya, in bai dambe da Garkuwan Cindo, bai gane quality.
Kayi wata magana ka ce ka sa shi on test. So da yawa testing ko a ce gwaji na mutum yakan zo ta hanyoyi da dama, misali shi irin wannan dambe haka. Akwai matasa, akwai kuma su waɗanda dama abokan damben su ne. Ana cewa lokacin shi bai ƙare ba. To akwai waɗanda su suna lokacin. Me yasa ka ki kawo masu lokacin su yi damben da shi, sai ka sa kuma waɗanda dama an sha ganin yadda ta kayawa tsakanin su?
Eh, dalili saboda mutanen jihar Sokoto. Yanzu Sokoto ba su taɓa ganin dambe Musa da Garkuwa ba.
Haka.
Sokoto ba su taɓa ganin dambe Autan Mamman da Garkuwa ba. Sokoto ba su taɓa ganin dambe Ɗan Aliyu da Garkuwa ba.
Haka yake.
Ni kuma target ina mutanen jihar Sokoto. So na yi wannan ne domin na faɗa maka kullum sai wani ya taran, kullum sai na iske ana gardama akan Garkuwa, akan Ɗan Aliyu, akan Autan Mamman. To shi nasa wannan dambe na Musa ni ka son a yi shi.
Ka yi magana quality na Garkuwar Cindo, duk da baka heɗe magana kowa ya gane abin da aka nufi ba. Ka zauna da shi shekara, ka ga yana hatsabibanci. Menene ya yi? Menene agaji Garkuwar Cindo in ya shiga cikin hili wanda baka gani ga sauran 'yan dambe ba?
Abu huɗu ne.
To.
Garkuwa ya yarda da cewa duk wanda zai dambe da shi, shi zai buge shi. Bai taɓa yarda akwai mai iya buge shi. Garkuwa duk sadda ya shiga cikin hili, ka dibe shi fahimta har ƙara girma ne gana yi, za ka ga yana taɓa rai. Garkuwa bai ko saura fali ya ɓata minti 2 ko minti guda ba a ba su dama su zo su yi dambe. Garkuwa ko dambe aka yi an ka ce a taya sha ruwa, za ka ga sai ya tadda jidali. Kuma in ka san wane ne Garkuwa, Garkuwa ya sha buge mutum ya ce tashi ban yadda ba, a ƙara, ya koma buge kai. So Garkuwa na da quality waɗanda ka burge duk mai son dambe idan ya shiga cikin.
To ni kuma idan muka kalli dambe na Musan Gilange, akwai damben da ya fafata a Birnin Kebbi da yadda ki abokin fafatawansa a dambe sai daga baya ɗaya Birnin Kebbi ta ɗauka. Kana nufin cewa zai share musu, kana ganin cewa idan suka haɗu da Garkuwar Cindo zai iya abin da zai share abin da Musa Ali Ƙanin Bello ya Birnin Kebbi?
Wallahi Musa, kowa ka bari Musa shi buge shi, wallahi akwai matsala.
Shine na ce ai kana kururuta.
Shi Musa shi bai ko Garkuwa ɗan dambe ba. Ya tabbatar mini inda ya nuna yana sauka ga Garkuwa, ba in an buge Garkuwa kuwa shi kai koma towa ba, to shi bari shi buge shi gani. Don haka shi Musa underdog ne ga wannan. As far as challenging Garkuwan Cindo, abin da nika ni da underdog, turan da kake duniya baka taba ganin Musa cikin dambe na competition ba, ko na mota, ko na sarauta, ko na wani abu. Musa ya ɗauki dambe sana'a, kuma inda take da wuyan can shi ka zuwa shi ta. Zai shiga Birnin Kebbi, kowace lowa gaman duk inda guruma ɗaya ke Najeriya wanda ka ɗaga hannu ne ce ɗan dambe na, babu wanda Musa ka zo. Amma ina son shi haɗu da Garkuwan Cindo yau a Sokoto.
Yawan da ake da kan nuna cewa Garkuwa yana cin bugu. Abinda ake son ka nuna kenan.
Kuma shi ko Musa yana da ƙwarin naushi.
Shi yana da ƙwarin naushi.
To wannan magana ma ce ta amana kai tsaye cewa dai wasa sai an tashi.
Wallahi komi ka ce ƙarya.
Mu koma kan Autan Mamman.
Kahin mu je akwai magana guda.
To.
Ai ya kamata mu kulle, saboda duk da ban ce kai expert ne wurin betting ba. Yau idan an ka ce damben nan ka sa kuɗi wuri guda, wa kake ganin zai yi nasara ga wasan nan? Ina kake ganin wasan za ta je?
Ni ka kawo ga tambaya?
Eh, draw, winning ko kuma
To ba zan ba da wannan ansa ba.
Me yasa?
Saboda ni ne chairman na gidan dambe.
But nan kana magana ne a matsayin mai sharhi. A'a.
Ka san, eh, tsaya ka ja. Tsaya ka ja.
A'a, ni ban yadda a kai magana a matsayin dan mai gidan dambe ba yanzu.
A'a, to zan faɗa maka hujja.
Yanzu sharhi muke yi.
Eh, sharhi muke yi.
Ba harkar ƙungiya muke yi ba.
Amma mutane ba za su fahimci abin da muka nuhi ba. Ya kamata ka gano inda muke.
Me yasa? Me yasa?
Yanzu bari in baka misali. Ni riko hannun ɗan dambe na hurza mai ruwa. An ka to an kai dambe. An ka buge shi, an ka ce ni ne wani abu. Wallahi al'amin, an kai yanzu jihar Sokoto har tsoro nika yin ɗan dambe zai dambe in taɓa shi.
Sai amma kuma kana da al'ada cewa yau ina wuri kaza.
Eh, to cewa ina wuri kaza.
Kuma wurin da kake nasara.
Eh, to babu komai, ban dai taho ba.
To kuma Sai on camera zaka ji tsoron wannan magana.
Ban taho ba kuma ban taɓa ka ba. Ina da iko in koma arewa yau, in ni ga an ɓata mere arewa in yi Gurmaɗa.
To
In an kai mere nawa in yi kudu.
Baka ba da wannan ansa ba. Ka kawo dalili cewa- Jamash,
Ai ga sunan ga expert nan.
Eh, na
To, eh.
ya kake ganin wannan wasa?
Eh, na faɗa maka cewa ni a yanda nake kallon wannan wasa, Mun zo na mun kalli wani wasa da ni da Muhammadu Suleiman Gidan Dare na Musan Gilage da ya buga wasa cikin ɗan lokacin nan. Cewa har yanzu duk wani ɗan Guramaɗa yana jin wannan ƙarfin takaicin da aka buga nan ba abin da ke bi. Ina ganin kamar musabbabin wanda duk wanda ya zo zai shaida wannan wasan da cewa Musan Gyalange ɗan dambe ne mai cin duka na gaske.
Shi ma.
Sannan garkuwacin da yana nuna cewa yana da ƙarfi. Shi yasa da kowa da kowa yake ganin wasan kawai sai an tashi a wannan wasa. Shi yasa na ce mu jingine nan ganin magana mu ajiye ta anan.
To, Malam Sani, ni kace.
Ga Muhammad Sani Gidan Dare na Bishin FM, ku karkata abubuwa.
To, kamar yadda Tambuwal da duka kun kai magana akan wasa tsakanin shi Musa da Garkuwan Cindo. Wasa tsakanin Musa da Garkuwan Cindo duka gogaggi ne, amma kamar yadda shi ya yi magana na cewa gogewa ta dambe, Garkuwan Cindo za a iya cewa yana gaban shi Musa. Amma wannan wasan in ka dubi shi kuma Musa, irin ƙoƙarin da yake yi da na zuwa a gidan Gurma da Kebbi, ya kai takakka har can, ya yi ta buge 'yan gura, ya yi ta buge Gurma da can cikin birnin Kebbi, cikin Kebbi. So wannan in ka yi duba da shi kuma Garkuwan Cindo, irin wasannin da ya buga, in ka dubi ya koshe, kamar yadda aka yi magana cewa inda naushin shi Musa yana sauka ga shi Garkuwa bai yi. In ka duba Garkuwa ya dambe da Alƙanin Bello, wanda ga ɗaukakar dambe yana gaban Musa, ya yi shi ɗaukaka ga dambe, kuma Garkuwa ya yi ta buge shi, ya ta buge shi, ma ya buge shi. To wannan wasan kuma in mun ka duba Musa, kamar yadda ya magana, shi Musa wannan sana'a, wannan harkar ta dambe, sana'a ya ɗauke ta. Duk mafi yawancin wasannin da yake yi, kamar yadda ya faɗi, bai dambin gasa, bai dambin mi, dambe Warriors yake buga. Shi an mafi yawancin wasannin da ya buga waɗanda ya haɗu da manya-manyan irin 'yan wasa, ya haɗu da Mai Takwasara, ya haɗu da su Garkuwa Bahagon 'Yan Sanda da kanshi, wanda duk kasan Dambe Warriors tana haɗa 'yan gida guda.
Ebola.
Da Ebola duk ta haɗa shi, ya yi wasa da su a ɓangaren Dambe Warriors. Shi kaɗai na an wasan da ba su buga ba tsakanin Musa da Garkuwan Cindu. Kuma wasa ta wadda a nan jihar Sokoto, ko in ce a duniya ma ba taɓa yin wannan wasan ba. Kuma magoya baya na jihar Sokoto suna son su ga wannan wasar. Ganin Garkuwan Cindo tun da ya zo a jihar Sokoto yake dambe, Ali Kanin Bello kaɗai ya taɓa buge shi a jihar Sokoto tun da aka kafa wannan gidan. Ya ci 'yan dambe, ya buge da yawa da yawa waɗanda na ɓangaren arewa suna da haushi ne. Kuma aka ga Musa shi ma a irin yadda da ko baya bayan nan ƙoƙarin da ya yi a wannan gidan, ya buge 'yan dambe. So wannan wasa wasa ce wadda zamu ce ba a gane mashi tuwo an ce sai miya ta ƙare.
Bari in dawo kan jama'a shi. In mun ka diba abin da Garkuwar Cindo ya yi baya da na yanzu, ba ka haɗa suka ce guda ne. Kamar yadda shi yake ganin Garkuwa bai canza ba. Ya yi ma Ali Kanin Bello kusan kisa huɗu ko uku, sai da ya dawo ya rama su duka. Kusan in ce duk wanda bai buge Garkuwar Cindo ba in kwanakin baya ya sa da ya samu ya buge shi. Shi kuma Musa, ko wasan damben shi yadda ka gan shi jiya haka za ka gan shi yau. Babu wani alamun sanyi. Ba ka ganin akwai wani ɗan edge tsakanin su na wanda cewa za a iya ɗora wani kan wani?
Eh, gaskiya ba zan iya ce ya dora ba, saboda Garkuwa yana da ɗabi'u na dambe guda bakwai. Ciyaman ya faɗi guda guda a ciki. Wato shi Garkuwan Cindo, dambansa da yake da mutum, idan kai damba da shi yau, gobe, to ya koyi dambanka, sai dai ka canza masa salo. Makalli wanda ya fi kowa ƙarfi da dabarar duka da iya lokaci shine Alasan. Ka kalli dambansu da Alasan ko ka kalli dambansu da 'yan baki, za ka gane wane ne Garkuwan Cindo. Akwai ɗan wasan da ba zan bayyana sunansa ba, aka ce Garkuwa ya mutu, ya ce a'a, ku haɗu da shi ya ƙwala ma hannu, za ka gane waye.
Suna da yawa inda masu.
To da haka shi sa har gobe da safe idan ka ga Garkuwan Cindo yana da wannan tasiri da karshashin ƙarfi da yake da shi a jikinsa, har dan tana masa cewa raƙumi ka tsufa da ƙarfi.
Idan ana magana da damben da zai ja ra'ayin 'yan kallo, ina ganin cikin damben nan uku babu kamar na Autan Mamman da Garkuwar Cindo ɗin. Kamar shi ne mutane ma na jihar Sokoto sun kai kagara cewa a yi musu. Kuma akwai tambayar da shi jama'a shi ya maka ɗazu cewa me yasa misali aka gayyaci Jamus. Gabar dambe tsakanin Jamus da Gurmaɗa a Sokoto ta fi ƙarfi, saboda mayan kudun sun ka zo wani lokaci maja suke da ɓangare guda, ko su shiga cikin Jamus ko su kamar yadda suke yanzu. Autan Mamman, Garkuwar Cindo, ni mutane suka sa za a sa ran mutane su gani ga wannan dambe?
To, wura uba. Kowa dai zai faɗi abin da ya kaso ya faɗi. Saboda gehe ne da yake. Amma ni ambassador, ni president, ni chairman. Ina so in tabbatar mu kowa a nan jihar Sokoto dambe su zai kisa. Sai guda ya faɗi ciki.
To me yasa ka ce haka, ciyaman?
An yi ma waccan tambaya tsakanin Musa da Ali, ka ce kai ƙungiya ne. Eh, Musa da Garkuwa, ka ce kai ƙungiya ne. Baka magana kisa.
Sai dai ka bar magana a sai dai abin da ya faru. Me yasa ka